Ɗakin Amma ya koma bayan ya fito ɗakin shi, bai da kowa ba sai Batul da ke lulluɓe cikin comfy bargo da tana bacci. Ɗakin ya shigo, ya tura ƙofar, ya ƙarasa, ya hau gadon ya zauna. Bargon nata ya janye, ya gashinta da ya buɗe tun jiya na nan a buɗe. Kallon ta yake with so much affection da tausayinta a idon shi. Hannu ya kai ya gyara mata gashin ta, ya maida shi baya. Kallon face ɗinta da ya ƙara haske ya tsaya yi kamar ba ciwo take yi ba. Dan murmushi ya tuna da yau za a gama yi mata magani, Allah ya yarda ta samu sauƙi. Ya kai hannu ya shafi gefen fuskarta. Ai a hannunta ya kamo cikin nashi, cikin sanyin murya ce, "Fatima, you are more than life itself. Na san kina ji na ko? Fatima, you are worth everything good life can offer. God, get well soon, kin ji? I need to tell you how much you mean to me. You have become part of me. You know, I never thought I could love anyone. I never thought someone could mean this much to me until I met you. The first moment I saw you, I knew there was something great about you. Some vibes I can explain. Me yasa tun a da ban dawo gare ki ba? I wish I had known you long ago. You have become a part of my
Na dawo.
You have become a part of me, my higher. I never knew I had life until I met you. In such a small period, you have made me understood what love means. I never knew how it felt to be loved. At the beginning, ina ce kin ƙina kike yi saboda effect da kike casting a kaina, but I was wrong. I was growing fond of you. You became an acquaintance, a friend, and the very best person I could ever ask for." Dago ta ya ɗaura kanta kan cinyar shi, ya kama fuskanta da duka hannayen shi. Idon shi ya ne har ya fara hawaye, ci gaba. "Fatima, please get up, get up and don't leave me. I need to tell you how much you mean to me. I promise to keep you happy all the time. Please, Fatima, I really need you. Just give me a second chance to show you how much I love you. I really do." Bai damu da drip ɗin da ke hannunta ba. Rungume sai idon shi duk ya kaɗa. A haka Amma ta shigo ta same shi, tun daga bakin ƙofa take jiyo maganganun da yake yi. Sosai take tausaya mashi, ita ma har idonta ya ci ciko. Jiki a sanye ta zo ta zauna daga gefen shi, ta dafa kafaɗun shi ta ce, "Babana, I have told you times without number, addu'a za ka yi mata, za ka ji sauƙi yau ɗin nan insha Allah." Kallon Amma da ne idanun shi ya kaɗa kai ya ce, Amma cewa fa yayi in har aka cika ta na kwana 7 ba a samu nasara, sai dai waɗanda suka yi abin nan sun karya da kansu. Su waye haka za su yi mata irin haka? Me ta yi musu, Amma? Amma ta girgiza kai, hawaye ta idan ta ce, "Abu, be optimistic. Da izinin Allah ya fi su kuma za ta samu sauƙi. Majira har an jima a gama mata magani, sai mu ga abin da zai faru." Shiru kawai yayi, ya kasa cewa komai. Tashi Amma ce ta ce, "Bari in je in sa a shirya shigowar Ashek ɗin, sai in zo in shirya ta." Da haka ta fita daga ɗakin, zuciyarta duk ba daɗi ga fargaban da ke tattare da ita. Bayan ta fita ne ya gyara wa Batul ɗin gashinta, sannan ya saka mata hularta. Ƙarfe 7 Aji ta ji wayar tana ringing, ƙin ɗagawa ta yi ganin Mom ke kira, duk fargaba ya cika ta. Har wani sanyi sanyi take ji za ta kashe wayar kenan ta ga text ta shigo. Buɗewa ta yi ganin Mom ce. Mata ta yi, "In baki ɗauki wayan ba nan ba, to wallahi yanzu zaki ganna gidan da kika maida ya fi iyayenki." Jiki a sanye ta gama karantawa, kamin ta yi wani abu aka sake kira, sai da ya kusa katsewa ta ɗaga. Da ƙyar ta sa a kunnenta, muryar Mom ta ji ta daki dodon kunnen ta ce, "Don uwarki, har kin yi girman da zan riƙa kiran ki kina kashe min waya ko Ajida? To gani nan tafa gidan naku, sai kin faɗa min dalilin da yasa duk kika canza." Kamin ta yi magana ta ji ƙit an kashe wayar. Bari jikinta ya hau yi jin abin da Mom ta ce mata. Hawaye ma kasa yin shi ta yi tsabar tashin hankali. A ina za ta samu mafita ita yanzu? Mafita yanzu. Tana yi wa Aliyu son da har in ya rabu da ita, to lallai ita ma za ta rabu da tata rayuwar. Ɗaukar wayar ce za ta kira Mom ta ce mata za ta zo ita gidan, ba sai Mom ɗin ta zo ba, amma har kiran ya katse Mom bata ɗauka ba. Sau uku tana kira amma har lokacin bata ɗaga ba. Hannu ta sa aka ta saki wani razanannen ihu, ta tsugunna a wajen. Ta saki matsanancin kuka. Shawara kawai ta yanke ta faɗawa Abu ganin bata da wata mafita. Wayar ta jawo ta kira shi, ta ji wayar na ringing a cikin ɗakin. Takaici duk ya ishe ta. Miƙewa ta ta same shi ta faɗa mashi komai. A ganin ta hukunci da zai yanke mata ba zai zama mai tsauri ba, sannan yana son ta, za ta ba shi haƙuri, ta ce duk sharrin shaiɗan ne. Haka nan ta fito ko ɗan kwali babu, daga ita sai 'yar rigar baccinta. Gashin da Abu ya tufke duk ta baje shi. Tana fitowa ta kusa cin karo da Amma. Kallon ta Amma ta yi ganin duk ta rikice, da ƙyar ta iya haɗa kalmomin daga bakinta ta ce, "Ina kwana?" Amma ta tsaya kallon yanayin ta ce, "Kin tashi lafiya?" Kai kawai ta iya gyaɗawa. Amma ta taɓa baki ta yi tafiyar ta tana mamaki abin da ya sa ba Ajida ya sa duk ta rikice da idonta ya kumbura ya rine kamar wacce ta sha kuka. Ganin Amma da Ajida ta yi ya sake tsorata ta, ji ta yi jikinta duk ya yi sanyi. A haka take ganin Jikinta duk yayi sanyi, haka take ganin ba za ta iya tunkarar Abu da zancen ba, don tunda suka zo gidan har yau bata ga fuskarta da na Farida ba. Sadiq kaɗai ke kula ta a gidan. Shi kansa Abu ba wani lokacin ta gare sa ba. Koma ɗakin ta yi ta zube kan gadon, ta rasa inda za ta sa ranta ta ji daɗi. Ƙarfe 7 daidai Abu ya sauko da Batul rungume da ita bayan ya gama shirya ta, ya shafa mata su zaitun da habbatu sauda, ya gama mata duk abin da ya kamata. Kamar yayi sai ɗin Abu inda ake mata magani, saukar Kur'ani aka fara mata kamar kullum. Kowa zama yayi kawai yana zuba mata ido ganin me zai faru. Farida na jikin Abu har wani rawa jikinta yake yi. Abu kan ko kusa da ita bai bari ba, yana nan riƙe da hannun nata. Ana yi Abu na ɗan ɗiga mata ruwan zamzam da ma'ul sannan ya shafa na fuskar tata. Kaskon turaren wuta a shak ya ce a miƙo mishi, nan aka haɗa komai aka bashi. Daga cikin jaka ya ciro wani gari a cikin roba ya barbaɗe cikin wutan nan, nan da nan hayaƙi ya gauraye ko ina na ɗakin. Wani dogon numfashi Batul ta ja tare da tari. Ihu ta sa tana ƙoƙarin tashi ta zauna. Ba ka jin komai a ɗakin sai kabbara da hamdala da su Amma ke yi ganin ta farfaɗo. Abu kam ido ya zuba mata ya kasa motsi. Rungume ta yi, hawayen da ya taru idon shi ya gangaro fuskar ta. Ya lalubo yana kallon ta shi, "Haye, buɗe idon ki ki ganni kin ji? Don't leave me again please. I promise to keep you safe insha Allah. But don't try leaving." Kanta ne ta ji yana juya mata, ga wani irin amai da take ji cikinta, jikin shi take duk ya hautsine gaba ɗaya, bata da ƙarfi, so take ya sake ta amma bata samu yayi hakan ba. Duk da kakarin aman da take yi, kamin ya yunƙurin taimaka mata ta fara kwararo amai. Wani irin amai take yi baƙi ƙirin da wasu irin tsaba, kwararo shi kawai take yi ba ji ba gani. Har wani sama sama numfashin ta yake yi. Abu zai yi magana a shak ya ɗaga mishi hannu alamar yayi shiru babu komai. Amai ta dinga yi sosai, wani razanannen ihu ta sa, sai ga cikin aman wani abu ya faɗo kamar blood clot. Abin na faɗawa ta lamshe ido ta silale, har lokacin bai bari ta bar jikin shi ba. Tana kwanciya bacci ya ɗauke ta. Mom a can gida duk hankalinta a tashi, ta rasa da wanne za ta fara. Mijin Zainaba da ke shirin tozarta su ko kuma Aji da ke kusa kunsa mata baƙin ciki tana son jawo mata attack, ga wawa munafiki. Ga wata munafuka da Dad ya dawo gida da wai accident suka yi, amma yanzu ita duk ba ta tasu take yi ba. Ga wata munafuka da Dad ya dawo gida da ita wai accident suka yi, amma yanzu ita duk ba ta tasu take yi ba. So take ta fara magance Zainaba da Ajida tukunna, in ya so a san abin yi kamar kan buzuwar da ya kawo mata gida. Bayan sun gama waya da Ajida, ta jefa wayar ta cikin jaka ta fito ta samu driver ta faɗa mishi inda zai kai ta. Gidan su Abu ta ce mishi tana so, umarni ya bi har sai da suka zo gidan. Ta fita ta ce ya jira ta, ba jimawa za ta yi ba. Baki ta sake tana ƙare ba gidan kallo, duk kallonta da manyan gidaje haɗaɗɗu wannan daban yake. A ranta kuwa cewa ta shine waccan sallamammiyar take son janyo mata asara. Irin wannan daula sai sun kwashi rabonsu. Ai har ta shigo cikin gidan sake-sake take cikin ranta da Amma suka fara cin karo. Rikicewa ta yi ganin Amma, amma ta dake ta ƙirƙiro murmushi ta ce, "Hajiya Bilki, kin ganni da sammako ko? Wallahi abubuwa ne na yi da yawa, gashi Ajiya ta ce min satin su ɗaya 'yar uwarta bata ji daɗi ba, shine na zo duba ta. In ban yi sammakon ba ne ba zan samu time ba." Amma tsabar mamaki kasa magana ta yi, mamaki faranta kuma hankalinta san bai kwanta da zuwan Mom ba. Takewa ta ce, "Alhamdulillah, mai jikin ma ta fara jin sauƙi, Allah ba da lada." Mom ta taɓa baki ta ce, "To ko ba sauƙi ba, sauƙinta ɗaya ai mutuwa." Amma a fili ta yi murmushi ta ce, "Allah sarki, baiwar Allah ta sha wuya, Allah ya sa kafara ne." Mom da ce mata ta yi amin, sannan ta ce, "Hauwa na sama ko kamin ki ga mai jinyar?" Hauwa na sama ko kafin ki ga mai jinyar? Mom ta ce, "A to shikenan, ba jimawa zan yi ba." Mom ta kira ɗaya daga cikin masu aikin gidan ta ce ta kai ta ɗakin da Abu yake, sannan ta ce a kai musu refreshments can sama. Sai da suka yi gaba ta yi inda aka kwantar da Batul take bacci lokacin babu Sadiq da Farida da kuma masu yi mata saukan sun fita. A shakke ta tarar yana magana ya ce, "Hajiya, ke muke jira dama. Alhamdulillah, yarinyar ta samu lafiya, kuma kamar yadda muka faɗi sihiri aka yi mata, sannan Allah cikin ikon shi ya bayyana mana waɗanda suka yi shi." Dafa ƙirji Amma ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Abu ya kaɗa ya ce, "La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, subhanallah." Abu dai kai kawai ya ɗago yana jiran jin ƙarshen bayani. Amma ta ce, "Allah ya kyauta, yarinyar nan bana tunanin tana da matsala da mutane." A shakke ɗaya murmushi ce, "Ai yanzu ba sai kai wa mutum komai ba, zai zo ganin bayan ka." Amma ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Allah ya kyauta." Abu duk ya ƙosa ya ji waɗanda suka sa Batul cikin wahala, har wani zafi ran shi ke yi dan shi kaɗai ya san abin da zai musu. Sai ya sa sun ɗanɗana azaba fiye da yadda suka sa Batul, ko su ɗin su waye ne kuwa.
Ya ce, "Ashek, muna ji, za mu iya sanin sunayensu?" Ashek ya ce, "Eh, kaga wannan abin da ta amayo shi ya nuna mana ko su waye su. Dama shi irin wannan sihiri mugu ne, sosai yake lahanta mutum, dan ba ma sihiri ne na haka ba, Yarbawa sun fi yin shi, ba kowa ke iya jure sa ba. In har aka yi wa mutum shi, to in dai mai shi ya mutu, ko ba daɗe ko ba jima sai ya koma kan wanda ya yi shi. In ku bai mutu ba, a irin haka duk abin da ya fito jikinsu to da sunayensu zai fito kamar yadda nata ya yi." Abu da ke tsaye kai kawai ya dafe don ya fara losing cool ɗin shi. Baya tunanin in ya ji sunayensu za su ƙara minti 30 ba a prison ba. Cikin tunanin shi kamar daga sama ya ji ana ambaton Zuwaira, Zainaba da Ajida. Da sauri ya ɗago don gaskata abin da yake ji. Wani irin nauyi ya ji kanshi ya yi mashi kamar an ɗaura mashi dutse. Bai ankara ba sai ji ya yi hawaye na min ƙuncin shi. Kai ya shiga girgiza yana matsawa da baya, if his memory still serves him right. Sunan matarsa Ajida ya ji daga bakin Shek, ita da iyayenta. Jiri ne ya ji yana neman ɗiban shi, da sauri ya samu bango ya dafa. Amma da ta tsaya ita ma da mamaki ta yi hanzarin riƙo shi ganin zai faɗi. Banda an ce azzanu zambin, azzanu zambin, zato zunubi ne, amma hankalinta sam bai kwanta da su Ajida ba. Ido ya lumshe, ido ya buɗe, hawayen na ci gaba da zubowa ya ce, "Amma kin ji, kin ji, wai su mom ɗin Ajida ne suke son kashe min Fatima. Amma me ta yi musu za su kashe ta? Me ta yi musu?" Rungume shi Amma ta ce, "Shh babana, Allah ya yi da sauran kwananta a duniya. Babu abin da zai same ta." Kuka ya fashe da kamar wani ƙaramin yaro yana rungume da ita. Can asibiti lokacin da matar nan ta farfaɗo, Daddy da nurse na ɗakin. Nurse ɗin ce ta taimaka wa matar ta gyara kwanciyarta, sai a sannan ta ji duk jikinta ya rarraƙe, ga wani ciwo da take ji a ko'ina na jikin nata. Ƙarewa ɗakin kallo ta shiga yi har sai da ta ji muryar Dad na cewa, "Sannu baiwar Allah." Da sauri ta dubi inda yake ta ɗago. Dad da hankalin shi ya fara tashi ganin tana kuka ya sa shi tunanin ko kaɗe ta da suka yi ne ya sa ta, ya ce, "Subhanallah, sannu kin ji, Allah ya baki lafiya." Har doctor ya shigo bata tsaye da kukan da take ba. Yana zuwa bayan ya dudduba ta yi mata allura. Bacci bai jima ba bacci ya gamu da ita. Har aka cika kwana 3 bata cewa komai. Kullum Daddy yana zuwa ya duba ta safe da yamma. Abinci ma sai nurse ɗin ta yi da gaske take ɗura. Magunguna da dakta ya bata gida Dad ya kai ta yasa aka gyara mata, sannan ya zuba mata masu aiki. Washe gari bayan ta huta da ya shigo ya same ta, bayan sun gaisa ya fara tambayar ta ina ne gidansu. Kamar jira take yi ta fashe mishi da kuka, da ƙyar ya samu ta yi shiru sannan ta ce, "Ba mu da gida." Dad ya ɗan waro ido ya gyara zama ya ce, "Ban gane ba. Ku da gida ba ku da gida baiwar Allah? Kai akwai waɗanda ba su da gida ne? Ki haƙuri ki sanar da ni mu samu mai da ke mu yi mishi bayanin tsautsayin da ya same ki." Cikin kuka ta fara, "Mu biyu iyayenmu suka haifa, ni da yayata Sa'ada. Ranar da aka haife ni Allah ya yi wa mahaifiyarmu cikawa. Ban girma na san daɗin uwa ba sai dai rashin ta. Babana da yayata su ne suka hana ni kewar rashin uwar da na yi. Mu 'yan ƙasar Nijar ne. Ina shekara 7 lokacin yayata ta auri wani ɗan Najeriya da suke kasuwanci tare da mahaifinmu. Bayan an gama biki za a tafi da ita ta sa kuka ta ce babanmu don Allah ya bata ni mu tafi tare. Da ƙyar iyayenmu suka yarda akan cewa in na yi kwana 2 a dawo da ni, ni ko da murna ta na biyo ta don ina son Najeriya. Gida ne mai girman gaske a garin Kaduna yayata take zaune, part huɗu ne a gidan, nashi ɗaya, yayata ɗaya, uwar gidan shi sai kuma na uwar mijin. Tun bayan biki yayata ta sa mijinta ya nema min makarantar kuɗi da Islamiyya. Ta saka ni ba tare da babanmu ya sani ba, sai bayan wata 2 ya ce ta dawo da ni saboda makaranta, ta yi magiyar ya bar mata ni. Ba dan ya so ba ya ƙyale ni a wajenta har yayata ta shekara ba ta taɓa koda ɓatan wata ba. Daga nan tsangwama ya fara mata a gun dangin miji, numfashi ƙwaƙƙwara bata isa ta yi ba. Yanzu za su fara mata habaici ana zaginta. Duk da ina ƙarama amma na fahimci ba ta cikin kwanciyar hankali. Mai gidanta kullum shi ke kwantar da hankali kasancewar shi mutumin kirki. Hutu hutu takan shirya ni in je gida, wata rana kuma tare muke zuwa. Shekara 5 da aurenta aka mata waya babanmu babu lafiya, gaba ɗaya hankalinmu ya tashi tun ba yaya Sa'ada ba. Mijinta Ishaq dai ya kwantar mana da hankali ya yi mana shirin tafiya. Shigar ranar muka isa gida muka tarar babanmu rai a hannun Allah. Kwana muka yi yana mana nasiha kan zaman rayuwa. Sannan ya ce wa yayata ya bata ni ta riƙe ni amana. Kowannen kwanan mu 3 ya cika, mun sha kuka ba kaɗan ba. Ba kaɗan mana ba kaɗan ba. A ranar Ishaq mijinta ya zo bayan 7 muka koma Najeriya muka ci gaba da rayuwa. Duk bayan shekara sai yaya Sa'a ta yi ɓari, tun ba ta damuwa abin ya fara damunta. Duk inda ta ji ana ba da magani sai ta je nema amma ba a samu sa'a ba. Shekara 5 tana yin asarar ciki, a shekara na 6 ta samu cikin ya zauna, sannan ni ma a shekarar aka min aure da wani ɗan unguwarmu malamin university.
Da muka yi soyayya. Bayan wata 6 da biki na, yaya ta sake samun wani ciki da ya bata wahala. Ranar da za ta haihu muna tare take ce min duk abin da ta haifa kada in bar shi hannun kowa, in yi mata alƙawarin riƙe shi. Kamar ta san mutuwa za ta yi, tana haihuwa ta rasu. Abin da ta haifa ma bayan awa 4 ya bi ta. Tashin hankali babu irin wanda ban gani ba. Da ƙyar na samu na saba da rashin ta, haka na koma rayuwa ba ni da dangi. Bayan shekara 1 na haifi ‘'ya'yana maza 'yan biyu, daga nan ban sake wani ba, sai bayan shekara 7 na haifi mace. Tsananta kuka ta yi sosai, Dad ya tausaya mata ya miƙa mata tissue paper ta ansa ta goge hawayenta. Ta ba shi labari ta ce Safina na jinjira ranar da rana wata mata ta shigo mana gida wai gidanta ne. Ni dai ban kula ta ba, na tattara yarana muka shiga ciki don yanayin matar ma abin tsoro ne. Da daddare bayan Sulaiman ya dawo ya huta nake sanar da shi abin da ya faru. Ya je ya dubo mata ya dawo ya ce min ai matarsa ce, amma tun kamin mu yi aure ta bar gidan shi ta tafi Makka, shine ta dawo yanzu. Tunda matan nan ta zo muka yi sallama da kwanciyar hankali, masifar yau daban ta gobe daban. Bayan watanni da zuwanta, ranar muka tashi da sassafe Sulaiman ya rasu. Tashin hankali babu irin wanda ba mu gani ba. Ya Aisha mijin yayata babu yadda bai yi in dawo gida ba, nace zan zauna tare da yarana in kula da su, mun gode. Ranar Husaini ya shigo min ɗaki duk ya rikice, nake tambayar sa me ya faru, ya ce min ya ji Larai suna hira ita da wasu mazan wai su suka kashe Daddy. Na jawo shi na rungume na ce kada in kuma jin haka a bakin shi. Ba abin da ya jiyo ba kenan. Tun daga lokacin na tsorata da lamarinta, na daina barin yarana a ko'ina kusa da ita. Wata 1 kenan yanzu da na san rasa komai na rayuwa. Ni ma lokaci nake jira in bar rayuwar. Ranar ina kwance na jiyo kamar Husaini ke ihu daga waje. Na tashi na fita, ai kuwa wasu ƙatti na gani riƙe da Husaini za su kashe shi. Da sauri na isa ina tambayar sa abin da ya musu. Rabu da shi. Wani irin maka da ɗayansu ya kai min, ban kuma sanin ina kaina yake ba, sai dai tashi ne na ga ɗakin su Safina na hayaƙi alamun ya ƙone ƙurmus. Kukan da kanshi ranar neman sa na rasa. Lokacin da na farfaɗo na ji muryar Larai tana waɗanne irin banzaye ne ku da baku iya aikin ku ba. Ba ita nake gani tana motsi ba can wani ƙarfi ne da ban san da ina da shi ba. Na ji ya zo min dan na ci alwashin ɗaukar wa yarana fansa guda. Gudu kawai na shiga yi ba tare da na san inda zan jefa ƙafata. Ina cikin gudun ne na hau titi amma ban san me ya faru ba bayan nan. Wani irin tausayin ta kawai Dad ya ji yana ratsa shi. A hankali ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sau uku yana maimaitawa, sannan ya ce haka ƙaddarar ki ta zo, ki yi tawakkali ki rungume ta, da ikon Allah za ki samu kyakkyawan sakamako wajen Allah. Ki zaman ki a can, ina da mata da yara mata biyu in har ba za ki damu ba. Lokacin da Mom ta haura sama ɗakin da Ajida take, mai aikin ta yi mata jagora ta kai ta, sannan ta jiyo ƙasa ta kawo mata ruwa. Har Mom ta shiga ɗakin Ajida bata sani ba. Tana nan kife kan gado sai kuka take yi, sai da ta ji ƙarar rufe ƙofar Mom sannan ta ɗago ganin waye. Da sauri ta miƙe har tana ƙoƙarin faɗuwa ta ƙarasa gaban Mom tana leƙen ko da wani bayan Mom ɗin. Cikin kuka Aji tana girgiza kai ta ce na shiga uku Mom, me kika zo yi kuma? Shikenan auren nawa kike son kashe min, sai ki nemi waje ki zauna. Dama gab asirin me yake da tonuwa. Tun daga Maiduguri aka ɗauko malamin da zai duba yarinyar nan, kuma yau za a gama, sai da na ce miki a lalata aikin nan kika ƙi, gashi yanzu asirin mu zai tonu. Mom, ki wa Allah ki min rai ki bar gidan nan. Ta ƙarasa magana tana mai tsananta kukanta. Mom da ta gama sauraron Aji ta ware ta ce ke dan uwarki wasa kike? Wani malamin aka kawo mata? Ni Zuwaira na ga rayuwa. Ka haifi ɗa ba ka haifi halin shi ba. Aji da wai me ke damun ƙwaƙwalwarki ne? Anya kina son gamawa da duniyar nan lafiya kuwa? Yanzu har ke da bakin ke ce min an nema mata mai magani amma baki sanar da ni ba saboda ga ƙanwar uwarki Zainaba ake wa magani ko? Aji ta ɗago ta ce Mom, ni fa mutuwan ne ba na so ta yi. Me za mu ce wa Allah idan mun je gaban shi? Me rayuwar ta tsare min da za mu ƙarar mata da kwanakinta? Tun da wuri sai da na ce miki da kashe ta za a yi ba kashe ta za a yi ba, amma kika ƙi ji. Kuka Mom ta fashe tana na shiga uku ne Zuwaira. Hauwa wallahi Allah ya isa haihuwarki da na yi. Duk rayuwata ta ƙare akan nema muku farin ciki ke da 'yar uwarki, amma yau buɗar bakinki na yi abu kike ce min ban yi daidai ba. Jikin Aji da ne sanyi ganin Mom na kuka ta ce Mom, ni fa ba abin da nake nufi kenan ba. Wallahi duk ranar da Aliyu da iyayen shi suka san ina da sa hannu cikin ciwon nan nata, wallahi sai ya rabu da ni ma. Mom, ko ba shi da iyaye ko ba shi ba iyayen shi ba za su yadda ya zauna da ni matsayin matarsa ba. Mummy, kin fi kowa sanin irin son da nake mishi. Rabuwa da shi na nufin rabuwa da farin ciki na, kuma ba ni kaɗai ba har ku. Ba bari zai yi ba, don ko yau da safe sai da ya daɗa jaddada min cewa in ya samu waɗanda suka yi mata wannan aiki to hukuma ce za ta raba su da shi. Mum ta fara tsurewa jin har su Abu sun san asiri ne aka yi wa Batul. Yasa ta sake matsuwa kusa da Ajja tana ware ido ta ce shirman banza. Waye ya ce musu asiri ne? Ke Ke sa ta wannan ciwon. Aji ta ce, yanzu haka fa man magani ake mata, kuma fa na faɗa miki yau ɗin nan za a gama shi. Kinga kuma dole komai ya bayyana. Tsaye mum ta miƙe tana cire mayafin kanta duk da esin da ke aiki cikin ɗakin, amma gumi take yi ta ce, ina ba zai yiwu ba. Wace irin masifa ce wannan da take shirin kunno min kai? Lokaci ɗaya haka karya suke yi wallahi. Dukkansu sun yi kaɗan.
To masu sauraro, nan muka kawo ƙarshen dangi, sai ku tara a cikin shiri na gaba wanda za mu dinga kawo muku a kowace rana da misalin ƙarfe 7:30 na dare.